Wanda ni ma ana aka haife ni. Yau yana so da ikon Allah, duk wani ɗan Zamfara ba sai ya fi cikin Zamfara neman agaji don rashin lafiya. Muna nan muna neman likitoci ko ina a duniya, za mu kawo su a nan insha Allah.
Masu kallon mu, barka mu da haka. A yau Juma'a ce, 16 ga watan 5 na shekara ta 2025. A yau a wannan rana, a kuma daidai wannan lokacin, a ci gaba da bukukuwan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, yake yi na kaddamar da ayyuka waɗanda ya yi a cikin shekaru 2 na wa'adin mulkin shi, yau muna a General Hospital Gusau, wato wadda aka fi sani da suna asibitin Farida, wanda za a iya cewa an yi gagarumin aiki, an yi gagarumin aiki a wannan asibiti. Kusan ko ina nata ya ji gyara, duk da mai girma gwamna a cikin jawabin shi ya ce wannan phase 1 ne, wato kenan akwai phase 2 na wannan aiki. Wuraren da aka gyara, amenity yana ciki, GOPD yana ciki, accident and emergency yana ciki, da kuma irin ɗakin haihuwa, duka suna cikin wuraren da aka gyara. Wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya gabatar da jawabi a wannan rana, a wannan lokaci, na irin yadda ya ba lahiya muhimmanci. Dama da idan mu manta ba, ya sa abin da ake ce ma state of emergency a bangarora da dama. To ɓangaren lahiya yana cikin wanda ya sa state of emergency. To a wannan rana, a wannan lokacin, ya zo domin ya kaddamar da wani sashe na wannan asibiti da ya riga ya gyara, wanda ya ce za a ci gaba da gyaran asibitin sashi na biyu kenan. Ya kuma gayi irin asibitotan da ya gyara na sauran ƙananan hukumomi. Ya ce fatan ma da yake da ita, nan gaba dan Zamfara ba sai ya bar local government din shi ba ya ta wani wuri neman lahiya. A local government ɗinka za a tabbatar da an yi babban asibiti wadda duk ɗan local government din za su tsaya a local government din su nemi lafiya in buƙatar hakan ta kama. Watakila in kuma wata buƙata ta kama, ana iya zuwa a irin wannan asibitin ko kuma Yarima Bakura Specialist Hospital, wanda ya tabbatar da cewa za a inganta, za a kawo kayayyakin aiki a Yariman Bakura na zamani, wanda ba sai ka bar jihar Zamfara ba wurin kowace irin matsala ta same ka.
Wani abin da kuka sani ta na'ura da za a kula da kiwon lafiya, mun kawo ta wannan asibiti.
Yanzu dai bari mu kalli jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara wanda ya yi a wurin wannan gagarumin bukin kaddamar da wannan aiki na wannan asibiti, wanda ya gudana a yau 16 ga watan 5 na shekara ta 2025. Ku ci gaba da kasancewa da Mai Biredi TV a kowace rana, a kowane lokaci, domin ganin irin shirarwa da wannan gwamnati take kaddamarwa, ko kuma shirarwan da gwamnati ta riga ta yi wanda take kaddamarwa a cikin bukukuwan cikar shekaru 2 na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك ايمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت والنجاة من النار والفوز بالجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا ينفد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعمال المقبول. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah, muna roƙonka wannan taro da za a yi kuma da kaddamar da wannan asibiti da aka gyara, Allah sa a yi wannan taro lafiya, kare shi lafiya. Ya mulka ta wani ƙarfi da mai girma gwamna da dukkaninmu, Allah ya shi mu ayyukan mu da gidajen mu lafiya. Da girma gwamna, muna maka fatan alheri, muna maka addu'a. Wannan ayyuka da ka ɗauko na alheri, mutanen da kuma suna jin daɗi. Allah ya ƙarfafa maka, Allah ya dafa maka, Allah sa ka cikin wannan ayyuka, kuma Allah ya taimaka maka. Ya Allah, muna roƙonka ga bawan ka nan, mai girma jagoran mu da Allah ya taimake shi, Allah ka dafa mashi. Ya Allah, ka sani bawan ka ne kuma da masoya, ana son shi ƙwarai a cikin al'ummar Zamfara. Muna roƙon Allah ya ƙara mashi kwarjini da farin jini a cikin al'umma. Allah, ka sani kuma ɓangare guda na da makiya amma su ga cewa sun ga baya gare shi ko baya ga mulkin sa ko ya samu nakasu. Allah, kar ka ba su nasara. Allah ya taimaka mashi, Allah ya ƙarfafa mashi, Allah shi ba shi ikon murƙushe duk wani abokin adawa su ko mai zalunci ko mai masu zagon ƙasa. Allah ka ba ka ikon murƙushe shi. Mai girma gwamna, Allah ya taimaka maka, mu ma a taimake mu dukkan wuraren ayyukan mu. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الرحمن أيا تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجعل بصلاتك ولا تخافت وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يلد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da Allah ga mu a wannan General Hospital na wannan gari na Gusau, wanda ni ma ana aka haife ni. La'akari da yadda muka samu asibitocinmu, muka ga ya dace mu yi wani abu don taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Ana cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Yau duk abin da za mu yi a rayuwarmu sai muna da lafiya. Idan ba lafiya, ba abin da za mu yi. Wannan shi babban dalilin da ya sa muka ba kiwon lafiya mahimmanci. Yau yana so da ikon Allah, duk wani ɗan Zamfara ba sai ya fita cikin Zamfara neman agaji don rashin lafiya. Ina tabbatar muku za mu yi duk abin da za mu yi, insha Allah, mu tabbatar da cewa kowane asibiti a kowane ƙaramar hukuma an inganta shi yadda al'umma za a kula da su, duk wanda bai da lafiya. A sanar kuke, mun yi asibitin na samun kurkulu, mun yi asibitin Maru, mun yi na Maradun, mun yi na Ƙauren Namoda, yau ga mu a Gusau muna yi. Babban abin da ke zuwa nan gaba shine Yariman Bakura Specialist Hospital. Ina tabbatar muku da ikon Allah, nan da wata ɗaya za mu gama Yariman Bakura, kuma wanda zai ga asibiti, duk wani abin da kuka sani ta na'ura da za a kula da kiwon lafiya, mun kawo ta wannan asibiti. Nan gaba kaɗan Tsafe ma mun gama, shi ma za mu kaddamar da shi ba da daɗewa ba, insha Allah. Ga Talatan Mafara, muna nan muna gina masu babban asibiti wanda al'umma za su yi alfahari da shi. Saboda haka abu ne wanda za mu ci gaba, za mu tabbatar da cewa mun inganta kiwon lafiya a Zamfara. Ina ƙara kira ga malaman asibiti, don Allah a kula, wannan dukiyar al'umma ce aka kashe kuɗi aka gyara. Ya kamata kuma ku yi bakin ƙoƙarin tabbatar da cewa an tsaftace wannan wuri, kuma na'urorin nan an kula da su yadda ya kamata. Muna nan muna neman likitoci ko ina a duniya, za mu kawo su a nan insha Allah. Kuma muna ƙara inganta makarantu na kiwon lafiya. Akwai health technology da ke Tsafe, akwai School of Nursing da ke nan Gusau, wanda za mu tabbatar da cewa mun yi duk yadda za mu yi mu inganta su don mu samu nurses wanda za su kula da wannan asibiti namu insha Allah. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.